Da zuwa gidan Tasarrafi TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, yau za mu tashi akan wannan darasi na rayuwa bayan mutuwa. A kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ba mu misalai da idan mutu za a rayuwa. Har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu misali, Bismillahir Rahim. Wa ahya biha al-ardha ba'da mautiha. Yace, shin ba kwa gani yadda muke zubo muku da ruwa daga sama, yayin da ƙasa ta mutu sai mu zubo muku da ruwa daga sama, wannan ruwan sai mu sake raya ƙasar da shi, ku zo ku rufe matacce, ma'ana ƙwayan hatsinku ku rufe shi a cikin wannan ƙasar da muka raya, ku haƙa wa wannan ƙwayar hatsin naku alkama, shinkafa da sauran dai kayayyakin shuka, sai ku haƙa musu kabari da kanku ku rufe su, kuma sannu a hankali su ma mu raya su wata rana, ku sare su, ma'ana ku yanke su, shinkafar ce, alkama ce, ku zo ku kawo gidajenku, a yi muku su, ma'ana a yi muku abinci da su ku ci. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. To inda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cewar to lallai fa, lallai fa ka sani ya kai ɗan adam, ban halicce ka don komai ba, wa ma khalaqatul jinnu wal ins illa liya'budullah. Ban halicci mutum da aljan don wani abu ba sai don su bauta mu. To ba don komai ba, a wani gurin aka ce an kawo mu duniya domin me? A jarrabe mu. So saboda haka ‘yan uwa masu albarka, a wannan lokaci na azumin Ramadan da yake karato mu, mu yi ƙoƙari mu aikata aiki na alkhairi. Bayan haka Allah Tabaraka wa ta'ala dan ya ƙara tabbatar mana lallai fa da mutuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a wani gurin kamar cikin Suratul Rahman azza wa jal, Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewar kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbuka zul jalal wal ikram. So haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu misalai ko kuma yake ƙara yi mana gargaɗi, yake ƙara ba mu tsoro da mutuwa. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a kullu nafsin dha'iqatul maut, haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake ikonsa. To ku sani ita halitta ba komai bace a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan ka yi aiki na alkhairi, ka sani ba fa Allah Tabaraka wa ta'ala ka yi wa aiki na alkhairi ba, kanka ka yi wa aiki na alkhairi. Idan ka yi aiki na sharri, ba fa Allah Tabaraka wa ta'ala ka raga da komai ba, kanka ka raga. Shi yasa mu sani, shin ɗan uwa mai albarka, wanne tanadi ka yi wa wannan ranar? Wannan ranar wanne tanadi ka yi mata? Ka sani cewar idan ka mutun dole za a zo a tambaye ka. Shin yayin da aka zo aka tambaye ka, wanne irin guziri kai na ba da amsar abin da aka tambaye ka a ranar da aka saka ka a cikin ramin kabarinka? Wannan shine abin da ya kamata ɗan uwa mai albarka ka mai da hankali a kai, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Ka mai da hankalinka akan shin wanne irin tanadi ya kamata ka yi na alkhairi, na samun alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Saboda mun kawo bayanai a baya da dama na ɓangaren yanda za ka yi ka ciyar ka rage kayan farashi. To ɗan uwa mai albarka, ka sani akwai wannan ranar, ita ma tana nan tana zuwa. Za a tambaye ka dukkanin abubuwan da ake tambayar duk wani wanda ya mutu. Insha Allahu ta'ala, babu mutum ɗaya daidai da Wani wanda za a ce an tsallake ranar da annabawa ma tsoronta suke yi. Ɗan uwa mai albarka, shin waye kai da ba za ka ji tsoron wannan rana mai albarka ba? Saboda haka ka ji tsoro na ranar da mala'iku za su zo su tambaye ka, ba ka da amsar da za ka iya ba su.
من ربك؟ ومن دينك؟ ومن نبيك؟
To ka sani ɗan uwa mai albarka, idan ka aikata alkhairi, aljanna ta Allah Tabaraka wa ta'ala tana nan tana jiranka. Haka idan sharri ka aikata, azabar Allah tana nan tana jiranka. Gabaki ɗaya a nan a muka kawo wannan darasi, sai zuwa rana ta gaba insha Allahu ta'ala za ku ji mu ɗauke da sabon darasi insha Allahu ta'ala. Mun gode, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.